Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowa shi ra'ayin shi, yan uwa, barkanmu da shigowa nan dare, da fata an shigo nan dare na Lahadi lahiya. To Allah ta'ala ya sadanta mu da alkhairin da a cikin wannan dare, shi kare mu da shirkan da a cikin sa. A madadin jagoran ta Malam Lawal nake gaida kowa da kowa da ke cikin wannan majmu'a mai tara albarka. Yan uwana, da horo wannan lasafika saboda in yi isar da wasu 'yan saƙonni. A matsayin mu na 'yan ƙasa, kuma kamar da shugaban ƙasarmu ya ba da ƙofa buɗe cewa dai abin da an kaga zai cutar da ƙasa to a yi magana a kai ne. Kamar dai tamkar ra'ayi ne, duk abin da ka ga ya kyautu kai magana a kan shi ka yi. Amma dai mu riƙa ba da ra'ayi mai kyau wanda muna da kyakkyawan zato idan za mu faɗi abu ya kasance mai kyau ne. Ko da ko wasu ba su fahimci abin ba, to kai kai iya ƙoƙarin ka kai don Allah kuma ka yi don kishin ƙasarka. Idan haka ina da wasu 'yan saƙonni kaman guda biyu. Za ni magana akan abu guda biyu. Abu na farko dai ina magana ne akan abin da shahi ziyarar gada gwamnatin, ko in ce ministan mai kula da harkokin waje na Najeriya, Isu Mai Tugga, da ya kawo a Nijar. Kasance akwai wasu daga cikin 'yan ƙasa, saboda ka san abu inda ya zan cikin al'umma ne ba za ka hana kowa shi ra'ayin shi ba. Kowa da irin nashi ra'ayi, da akwai masu zagi da masu faɗin miyagun maganganu. To wannan ba ita ce mahita ba. Abinda an mahita, mu dibi abinda an ka tattauna da kuma abinda mun ka ji wanda kunnuwan mu sun ka ji. Abinda a ɓoye wanda mu sani ba, wannan kuma Allah shi ya san shi, hukumomin su suka san da abin. Amma muna amfani ne da abinda mun ka ji wanda hito zahiri. Saboda duk tashoshin da ke watsa labarai suna watsawa akan cewa an gyara hulɗa tana tsakanin Nijar da Najeriya bisa ga matsalolin da an ka samu can farko, yanzu an daidaita abin da shafi hulɗar kasuwanci da kuma zamantakewa ta al'umma 'yan Nijar a Najeriya, 'yan Najeriya a Nijar, da sauran abin da shafi dai hulɗa ta dangantaka ta yau da gobe. To iya abin da mun ka ji akan shi za mu magana, abin da ba mu ji wannan kuma Allah shi sani, su hukumomin su san ka san abin da suka tattauna tsakaninsu. Saboda duk inda aka ce an yi haɗuwa mutum biyu, to abin da an ka tattauna a kai ba lalle ba ne a watsa shi a duniya kowa ya ji. Akwai abin da ba za a yaɗa ba. To in za ka yi adalci sai ka magana akan abin da ka ji. Abin da baka sani ba wannan gaibu ta kuma gaiba wanda sun sai Allah, sai wanda an kai abu tare da su ko wanda sun kai abun. To nan ne dai saƙona a ƙarƙashin wannan al'amari. Za ni magana akan wuri guda ɗaya tal. Ba zan koma cikin kalaman shi musamman da yake mun ɗan ji maganganun shi inda yake cewa gashi gashi Nijar ba a zamana da Najeriya, an kai kulle kulle akan Nijar. Wannan duka dai abu na da ke kowa san da shi, ba sai mun shiga magana akai ne ba. In ya abin da ya faɗa haka ne, in ba haka ba ne kowa ya san da haka. To za ni magana akan abu guda ɗaya tal. Abin da za ni magana akai shine ina neman ƴan uwa da Allah wannan maganganu da za ni a yaɗa mini su su kai gaba har su kai kunnuwan shugabanninmu. Na ra'ayina zan ba su da kuma ni a fahimta ta abin da na fahimta cikin wannan lamari. Za ni magana akan abin da shafi harkar kasuwanci da an kai magana akai. Abin da nake son mu lura da shi, hukumominmu a sa tsaro, a ƙara tsaro sosai, a ƙara control musamman daga motocin da ke tuwa daga Najeriya masu ɗaukar kayayyaki su shigowa Nijar. Iya wannan nukuta nake son yi magana a kanta. In ba mu manta ba, can baya lokacin da suka ce sun cire min takunkumi, kuma za su duba nan daga nan da wata 6 su san matakin da za su ɗauka na yin takardu ko na hani ga 'yan ƙasashen masu shigowa da dokokin da za su sanyawa. Amma yanzu sun ba da dama ta shigowa da harakokin abin da shafi harkar kasuwanci. To nan lokacin mun yi tsokaci muka ce a kiyaye da abubuwan da a riƙa shigowa da su. In ya kasance su sun faɗi cewa sun shirya da mu, za su ba da dama a riƙa harkar kasuwanci, to motocin da suke hitowa daga Najeriya a riƙa kula da su. Can baya mun yi magana akan hakan. To ne yanzu ma irin wannan maganganu da zai maimaitawa. Wato mu kiyaye, a sa tsaro sosai, a ƙara tsaro. Mun san akwai tsaro, alhamdulillah, muna alfahari da shi, tsaron da ake ma ƙasarmu kowane yanki daga cikin iyakokin da ƙasarmu take da iyakoki da su. To don haka a ƙara, Hausa suka ce mai kyau shi ƙara da wanka. Duk wata mota za ta hitowa daga Najeriya, komi ta ka ɗauke, to a bincike ta. Ka a lura da cewa wannan mota, ka a kula da cewa wannan mota ta saba biyowa, ko kuwa a wannan mota ta fasaje ta, ko kuwa a wannan mota mai kaza ta, ko ma menene, ko tanki na mai ɗauko mai, in dai zai hito daga can shi shigo Nijar, to a bincikai, a sa na'urori masu bincike su binciki mai ɗauko, a lura da wannan. Ko da motoci akwai masu ɗauko ƙasa, da yake kun san kanun iyakoki dole an ka sai an zo cikin wata ƙasa a ɗauko wani abu a shigo da shi wata ƙasa. To kuma menene dai, kai ko mashin ne ma a bincika shi, balantana mota. Wannan shawarar da shirin ba su kenan ƙarƙashin wannan al'amari. Ni abin da na fahimta kenan. Lalle a ƙara tsaro sosai, musamman kanun iyakokin nan, iyakanmu da Najeriya, duk wani abin da an ka san zai shigowa to a bincikai.
In kuma daga farko zamanin da an kai yarjejeniya da su ta abin da shahi hulɗar shiga da hita ba a sa wannan ba, to lalle a sanya wannan. A lura da wannan. Ba wai an buɗe iyakoki ba ko kuma ga dangantaka an jaddada ta yadda take can da ta hulɗar kasuwanci shige da hita babu bincike da sauransu, to a kiyaye. Wannan iya saƙon da sai in ba su kenan. Ina muku fata alkhairi insha Allah. Sai magana ta biyu.